Wannan wace iriyar rayuwa ce gabaki ɗaya ka zo ka yi wa mutum abin arziki ya tafi gabaki ɗaya na barbaɗa da kai tsakani da Allah. Tun da kika zo gidana nake ta fama, ni ce nan, ni ce nan, duk kuɗin account ɗina sai da ya ƙare, amma yanzu rashin godiyar Allah ta rasa da uban da za ta saƙa mu. Wai sai duk abubuwan da nake siyowa na gayu in ajiye miki ki ɗebe ki cinye, sai yanzu da kika bar ido na ki je kina tsigale mun. To na rantse da Allah gobe ma za ki dawo. Gobe za ki da za ki ga cin mutuncin da zan miki. Allah ya sa in ganki da bakon ki kin dawo. Allah ya sa in ganki da bakon ki kin dawo Murja. Wallahi buzan sa ya fatattake ki ya mun gaba da ke. Ni za ki ciwo mutunci ki zo duk ki ƙara min da ka yar madarar na yanzu da nake ɗan sha ta safa ba babu ita, kin shanye ta. Yar shinkafar da nake samu nake dafa da duk kin cinye. Ha? Amma ga baki ɗaya yanzu kin tafi babu godiyar Allah, kina tsigare min, kina ɗebe min arziki. Kuma wallahi sun matala abin arzikin da muka yi da ke gobe za a je a samu wannan kuɗaɗen. Kin yi losing. Insha Allah sai dai in kira wani, ba dai ke ba, ke dai kam kin yi losing. Za ki gane kuranki. Ni wannan bakon ma da kika tafi da ita Murja ban yadda da ita ba. Akwai sarƙa ta karfar ki je ki haɗa min da sarƙoƙi na, kina tunanin yan naira ɗari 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 biyu ne. Biki san ciwon su ba fa. Ba yan 200 ba da kika saba ma kawo fa akan a wuyanki ba fa. Maƙudan kuɗi na ɗauka da auta. Auta, je ki duba mun kan mu dubi ki ga sarƙoƙin nan nawa suna nan kuma alolo ku je ku duba mun ku gani, ni tunani nake wallahi ta tafi da su. Autaras, alolo, ku je ku duba mun munafukai da ku ake haɗa bakin dama ake kwashe mu. Wallahi sai na zo ciki da bai sai na zazzage tun daga abin da ya ƙofar gida cikin gidan ki Murja sai na zazzage na ga me yadda kika ɗauka mun wani.